Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon namu. To ya kwana biyu kuma, da fatan dai kowa na cikin ƙoshin lafiya. To bidiyon namu na yau zan nuna muku wasu muhimman sirrika guda 10 a saman Google. To amma yanzu zan iya nuna muku kamar misali, yanzu zan iya nuna muku code guda uku ko huɗu hakan ga. Idan mun ga bidiyon namu ya samu alamar like sosai, to insha Allahu zan ci gaba da nuna muku sauran sirrika ɗin da suke saman Google. Yanzu nan bari in muku bayani tukun kafin mu je ga nunawa. Yanzu nan a misali, idan kana so ka san kuɗin dollars nawa yake a kuɗin ƙasar da kake, yanzu nan a misali kamar ina Najeriya, ina so in san yanzu dollar a nawa take Najeriya. Yanzu nan misali wanda za ka ba shi dollar ɗan san dollar, idan ka ba shi wajen canji sai a cuce shi, a ba shi kuɗin da ba su kai kuɗin dollar ɗin shi ba kuma ya amsa. Domin me? Domin bai san ba a nawa dollars ɗin yake. To zan nuna muku yadda za ka fahimci wannan. Sannan sai abu na gaba, kamar yanzu na a misali zamani ya zo da ba sai ka cika wayarka da application application ba. Ƙarshe ma idan wayarka ta cika ta hana ka aiki, ta ce ma sai ka hudda wani application daga cikin wayarka ko kuma wani bidiyo wanda kuma kowanne kana son shi. To yanzu duka wannan matsala za ta wuce don saboda da ba sai ka sauke application a saman wayarka ba. Kawai za ka yi amfani da shi a saman Google. Yanzu nan idan kana son ka yi amfani da calculatrice, kawai za ka yi shi a saman Google. Sannan sai wannan Google Translator. Google Translator kamar a misali a yau maka magana da wani yare ka fassara shi zuwa wani yare. Kamar a yau ma Turanci ka fassara shi da yaren Hausa. Ko kuma a ce Turanci nake ji ban jin Hausa, a yau mana Hausa zan iya fassara shi zuwa Turanci in san me ake nufi. Ko kuma ina jin Turanci a yau mun Larabci, zan fassara shi daga Larabci zuwa Turanci in fahimci me ake nufi. To yan uwa, kafin in nuna muku wannan, ina son idan wanga ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu, kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, kana ka taɓa mana ƙararrawar sanarwa. Yan uwa, ina faɗa muku dai ku ci gaba da danna bidiyon ga alamar like, don wannan shine ke ƙara mana ƙwarin gwiwa cewa mu ci gaba kawo muku bidiyoyi irin wannan. To mu je kai tsaye a saman darasin namu. Da farko za mu ka shiga a saman Opera Chrome ɗinka, gashi kamar haka. Idan ka taɓa shi haka Opera Chrome ɗinka, gashi nan kowa ya san Chrome haka take buɗewa. Za ka danna wajen search ɗin. To abin farko da zan fara nuna muku shine yadda za ka yi amfani da Google Calculatrice. Kawai baka da wata matsala, sai ka zo ka rubuta Google Calculatrice. Kana rubuta Google Calculatrice, gashi nan kawai ba ka da wata matsala zai bayyana. Kawai sai ka sa hannun ka ɗan zooming ɗin shi. Idan ka ɗan zooming ɗin shi, gashi nan calculatrice ɗinka ya bayyana ba tare da ka sha wata matsala ba, ba sai ka sauke ta a saman wayarka ba. Kawai idan za ka yi calculator ɗin baka da matsala, bari in ɗan ƙara yin zooming ɗin shi ku gani. Kawai sai ka yi 5 fois 5 ma misali in nuna muku. Kana haka nan kawai gashi nan za ta nuna ma 5 fois 5 égale 25, ba ka da wata matsala. To a ta haka za ka yi amfani da calculatrice a saman Google. Sai yadda za ka yi amfani da Google Translate ta yadda za ka fassara wani yare zuwa wani yare. Shi ma ba ka da wata matsala, kawai sai ka rubuta Google Translate. Kana rubuta Google Translate ba ka da wata matsala, gashi nan kawai shi ma zai bayyana. Sai ka sa nan ka ɗan zooming ɗin shi. Kana sa nan ka ɗan zooming ɗin shi, kawai gashi nan kuna gani bai da matsala, gashi nan ya ni ya nuno min ina son a mana fassara daga yaren Hausa zuwa Turanci. To yanzu na misali a ce Turanci nake ji ban jin Hausa, an yi mun rubutu kamar hakan ga. Yaya kake? To in ce a rubuto mun yaya kake, ana rubuto mun yaya kake, kawai kana ganin nan wurin ba ni da wata matsala zai bani shi da Turanci. Kuma a misali kawai za ka iya taɓa ƴan loudspeaker nan gashi nan.
How are you?
Kana taɓa ƴan loudspeaker ɗin nan kawai za ka ji an karanta ma shi. To a ta haka ba ka da matsala, wata matsala. To idan kuma da Turanci ne aka yi ma shi nan wurin, sai ka zo sai ka sa yaren Hausa nan wurin. Misali bari in duba. Kawai gashi nan ba ka da wata matsala, nan sai ka sa yaren Hausa, sai nan wurin sai ka zo sai ka sa yaren Turanci. Nan wurin gashi nan kuna gani babu wata matsala, ya hau yaren Turanci kai tsaye. To da kai haka nan kawai za ka fassara duka duk wata kalma da aka yi maka, inda Larabci ne kawai za ka gaggayyara su ko wani abu makamancin haka. To sai ta yadda za ka fahimci dollars da naira ko kuma euro da naira ko kuma dai sauran dai kuɗaɗe. Kawai a misali idan ina so in san yanzu dollar nawa yake a naira, kawai za ka zo ka yi misali bari in ce dala 5 nawa take a kan naira. Kawai kana rubuta 5 dollars, kawai sai ka rubuta USD in Nigeria.
Nigeria Naira. Kawai sai ka danna search. Kana rubuta haka nan baka da wata matsala. To ku ɗan jira ku gani, yanzu zai bayyana. Gashi nan kuna gani ya ce mini dolar guda 5 abin da yake a naira 388.19. To gashi nan kuna gani a ta haka kawai baka da wata matsala kenan. Idan kana da kuɗi dolar kawai ka je ma za ka iya calculate su nawa ne kenan. Ka ko da ka je wajen 'yan canji za su ha'ince ka, za ka buga a gaban su ka kuma su da kan za su ga haka ne su ce to ka iya. Amma idan baka iya ba, tabbas za su iya cutar ko kuma wani abu makamancin haka. To 'yan uwa, anan za mu tsaya, sai dai zuwa gobe ko yau da gobe za mu kawo muku sauran darasin namu insha Allah. To da fatan dai kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Idan kun bidiyon ya burge ku, sai ku danna mashi alamar like, sannan za ku iya share ɗin wannan bidiyon da Allah a Facebook da WhatsApp da dai duk wani wuri inda kuke chatting. Na gode.